Babu uban da ya isa ya saka haraji yanzu, cewar Alƙali Zaria. Yaro mai laya ya sha da ƙyar a hannun mutanen Jos. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shi ne yake trending, na wannan shahararren malamin nan, wato Alƙali Zaria. A yau ya fito inda yake cewa fa babu uban da ya isa ya saka haraji, domin kuwa babu wani ɗan Najeriya da zai ƙara biyan wani haraji, domin kuwa ai wannan rainin wayo ya yi yawa. To akan hakan ne dai mutane daban-daban suka fito suka fara tofa albarkacin bakin su bisa wannan kalamai da ya yi. To a yanzu dai mun samo faifan bidiyo guda ɗaya wanda za mu saka muku yanzu ku gane wa idonku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Za mu ga uban da zai tabbatar da wannan harajin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina faɗi da babban murya, wallahi duk ɗan majalisa ko sanatan da ya je ya sako hannu akan wannan harajin, wallahi ka dawo gida sai mun ci ubanka.
Gaskiya ne.
Ba wani ɓoye ɓoye, wallahi sai mun ci ubanka. Mun tura ka ka wakilce mu ne. Ita democracy for the people, by the people, to the people. For the people, by the people, to the people. Kuma we are people, jama'a, we are people. Saboda ka waɗanda suka ɗumama ɗan majalisarsu na jihar Zamfara, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Ya ku sanatoci, ya ku yan majalisu, ina muku albishir, za ku da ku, wallahi tallahi za ku da ku, wallahi za ku da ku. Jama'a, da aka cire tallafi, uban wa aka tallafa mawa? Jama'a, da aka cire tallafi, uban wa aka tallafa mawa? Saboda haka mu, we don't have any problem with you, we don't have problem with any person except wanda ya je ya saka hannu akan mai haraji.
Lokacin da na ji harami sai na sa shi a cikin addu'a, saboda ire-iren su muka rasa a Najeriya. Da mun samu irin su, wallahi da wani zaluncin ba yawa al'umma ba. Da mun samu irin sa, yawa yawan irin sa a Najeriya, da wallahi an daina zaluntar al'umma a Najeriya, an daina zaluntar talakawan Najeriya. Saboda da ban cika ba na sauraron sa, amma yanzu wallahi na fara sauraron sa, saboda duk yawanci zaka ga yana yin wa'azi da barkwanci, amma ma'anan wa'azin zaka duba. Wa'azi yake mai ma'ana, kuma wa'azi na taimakon al'umma, na ceto al'umma daga halin da suke ciki. Ka gani, wannan wani irin zalunci, zaluncin yayi yawa. Kuma malamai, kuma ya nuna ba kuɗayye ba ne, ya nuna ba abin duniya ne a gaban shi ba, ya nuna lahira yake so, lahira sai yake so ya gyara, ba duniya ba, ba abin duniya ba. Allah ya ishe shi, ya sa mai wadatar zuciya. To wallahi da muna da irin ire-iren malamai irinsa, wallahi da Najeriya ta zauna lafiya. Rasa irinsa da muka yi shi ja halin da muke ciki a yanzu. Kowa ya zo ya yi abin da ya ga dama, ya yi sata, kuma malaman ba za su fito su gaya musu gaskiya ba. Ya yi sata, ya yi abin da ya ga dama, ya ɗebi wasu daga cikin satan da ya rarraba wa malamai, shine sai ka ji shiru. Amma wannan bawan Allah, Allah ya saka mai da kai, ko muna so da shine mai kishin al'ummar Najeriya. Ka gani, wannan irin zalunci ne. Ƙasa babu ilimi, an lalata makarantu. Makarantar ma na gwamnati sai ka biya, kuma ba ilimi, babu malamai. Malaman ma ba a biyan su, za su koyi muku da karatun da ya dace? Asibiti babu kayan aiki. Ko asibitin ma sai ka biya, amma babu isa, babu magani asibitin, babu kayan aiki. Kwanan nan aka nuno asibitin Murtala, aka ce mutum 500 suna na waje ma ba ma ba su gado ba, suna neman a ba su gado emergency. Wannan ne irin ƙasa ce? Wannan wani irin rayuwa muke ciki ne? Hanyoyi duk sun lallace, ƙasa babu hanyoyi. Wurin gari in zaka je, maimakon tafiyar da zaka yi inda an yi hanya bai fi tafiyar minti 30 ba, wani garin za a je wani ƙauye sai an yi tafiyar awa 4, awa 5, saboda babu hanyoyi. Kuma ba wai ƙasan nan Najeriya ba arziki ba, Najeriya akwai arziki, amma wasu 'yan tsirarin mutane su suke kwashe kuɗin, suke azurta kansu. Da ma za su ɗebi kuɗin su mana su yi abin da zai ya dace a cikin ƙasar, to da mutane sun ɗan gura koya ne. Amma mutum sai ya kwashe dukiya, daga shi sai ƴaƴansa, sai matarsa, sai abokan, sai ƴan uwan matarsa.
Ya kwashi dukiya ya kai wata ƙasa, haka zai tafi ya batta dukiyar nan ba za ta dawo ba. Shikenan, ya gwammace je ya sha azabar kabari da azabar ranar lahira. Ko yana ganin Allah zai bar shi ne? Ko yana ganin ba zai mutu ba ne? Ni ban san wannan wani irin rayuwa ba ne, ban san wani irin ilimi ne mu ilimin boko irin na Najeriya, ban san wani irin ilimi ba ne. Mutum ya yi ilimi, maimakon a ce kuma ya yi ilimi ya zama yana da tausayi da imani da jin kai, amma a ce mutum ya yi ilimi, ilimi ya zama na banza, ilimi ya zama na zalunci da sata. Ka gani, wutar lantarki babu, sai dai wata ya ƙare a zo a kawo maka fiye dai a kawo awa 3, awa 4, awa 5. Idan wata ya ƙare a zo a kawo maka bill. Idan ka gagara biya, a zo a yanke maka wuta. Kullun cewa ake za a gyara, har yanzu ya gagara shekara da shekaru. Duk gwamnati ta zo sai dai a ce mutane ƙarya. Wannan wani irin ƙasa ce? Wannan malami Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya kawo al'ummar Najeriya ɗauki. Wannan tax da ake so a ƙagaba wa mutane na zalunci, Allah Ubangiji ka duk wanda ya kawo wannan tax, Allah ka makantar da shi, Allah kar ka bar shi zauna lafiya. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane ne ya kako wannan tax ɗin, Allah ka makantar da shi, Allah ka ɗora mishi cutar da ba magani, kar ka bar shi zauna lafiya. In dai har an sa wannan tax ɗin, in dai har ka gaba mutane wannan tax ɗin, malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, ya rage gare mu, wannan darasi ne da aya a gare mu, sai mu yi kanmu nemo kanmu mafita daga wurin Allah maɗauki sarki. Allah ya sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine yaro mai laya ya sha da ƙyar a hannun mutanen Jos bayan da ya share gargaza, casa, suburbuɗa da dai sauransu a hannun mutanen Jos bayan da dai yake baɗala da 'yar jihar Jos. To akan haka ne dai ita yarinyar dai ta fito da shi mai layan suka fito suke magana akan cewar fa dan halakka fasa dan su fa yanzu suka fara. Don kuma wallahi wannan baɗala da suke yi a masana'antar TikTok ba za su daina ba, sai dai in a kashe su gaba ɗaya. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon yadda mutane 'yan masana'antar TikTok suka fito suke ta magana. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
To, Hafsa 'yan malam, na tashi na ga kin mun sharing ɗin wani bidiyo. Kamar na ga ana dukan mai laya ne ko a Jos ne ko a Bauchi ne dai. To kamar dai yadda ku sani, shi mai laya ya san ina yin shi tun farko farkon shekarar nan ma da yana posting bidiyo da Sumayya 'yar Sokoto, ƙawarki kenan, Jojios, Jojios wata kuke tare. Ya san nan ya posting ɗin shi ina yi ma saboda me? Ni idan mutum na ga yana hayya hayya yana jin daɗin shi da 'yan matan shi, to ni ma ina yin shi. Ni ba na wani zagi ko wani abu. In dai na ga irin kusan irin content ɗina ne, tunda ni ma abin to ni ina ma supporting ɗin mutum har posting ina mai shi ya sani ai. Yawa so nawa ma zan sa shi abin nan ɗina har mun taɓa irin chat haka dai so ɗaya so biyu, amma ban taɓa samun number shi ko na saboda mun san yadda nake rayuwa ta loki. To ne da gaske ne mai laya an dake ka gaskiya wannan na ji kamar suna cewa Jos ne. To wayannan yan ta'adda ne, ya kamata kuma ka ɗau mataki a kansu. Yawwa, ina bayan ka ɗau mataki a kansu. Duk wani ɗan ta'adda da zai taɓa ma jiki, duk wanda zai dake ka, to ɗan ta'adda ne. Ka ko ga ko ƴan uwana sun dake ni na ƙyale su, ƴan uwana ne. Idan wani a waje wani banzan bazara ya ce zai taɓa ni, to sai inda ƙarfi na ya ƙare, billahi lazi. Wasu sun san ni ma, wasu ai sun san ni wanda suke yin attempting da sauransu. So irin wannan shawara da zan baka, inda zaka je, in dai ka bar Abuja ko ka bar Kaduna zaka nutsa arewa, to ka san kana tafiya cikin 'yan ta'adda ne fa. Ba wai kowa da kowa na ce ɗan ta'adda ba, a'a, wasu in ka nutsa 'yan ta'adda ne, ka bi hanyar su Bauchin nan waye da sauransu. In dai zaka je nan ka nemi security ka, ka nemi security ka, saboda su mutanen mu abin da suke yi kenan, sun ganka da 'yan mata kana jin daɗin rayuwarka, kuma su ma suna so mai laya suna so, ba wai ba sa so ba, amma za ka ga suna ma bakin ciki saboda sun ga kai kana jin daɗin ka. Su kuma wataƙila ko talauci ko kuma irin su ka gane ba za su iya ba, kai ba dai irin action ɗinsu ba ne, kai ka fi su wise. So next time inda za ka je, in dai za ka bar Abuja ko Kaduna za ka nutsa arewa, to ka san ba kowa na ce ba, ka san akwai 'yan ta'adda a cikin su, kamar wannan da suka taɓa ka suka dake ka 'yan ta'adda ne. Ku in banda ku mahaukata ne, ita yarinyar ba ita take kawo kanta ba. Duk yarinyar da ka gani ma a gurina ita ta zo gurina saboda content ɗina ya mata, tana so ta zo. To shi ma haka, amma kun je kun fara kun na ga dai ni dai bidiyon da 'yan malam ta turo mun ban sani ba da gaske ne ko ba da gaske ba ne, na ga ana dukan ka, 'yar malam ce ta turo mun. Yawwa, yanzu na ga sharing ɗinta na duba na gani. Ban ma taɓa yin bidiyo a kanka ba, amma ka san ina yin kashi sa na ce to in dai da gaske ne wannan 'yan ta'adda ne 'yan Jos ɗin nan, ka ɗau mataki a kansu.
Kar ka sake wani wai ya ce maka ya haƙuri, ba zai yiwu ba. Yawwa, in ma matakin da ka ɗauka da sauran ni zan goya ma baya a ɗau matakin a kansu. Yawwa, ba zai yiwu a zo a ci mutuncin ɗan gari na Kaduna ba, ba zai yiwu ba, saboda kawai ka je wani gari occasion da yarinya. Ita yarinya ba me yasa ba ku kama ta kun dake ta ba? Ba ita tare suke yin content ɗin ba, tare take son shi yake son ta ba. Eh, ni da nake hayya hayya akan live nake abubuwa na, nake dukan Umaru. Akan live fa nake dukan Umaru. Yarinyar ba ita ta zo guri na ba, ni na ce ta zo guri na, ita ta ga dama, ta ga ra'ayi, ta ga za ta iya zuwa kuma ta zo. Amma kun je kawai kun kama mutum kuna ta mai wulaƙanci, kuna dukan shi. In dai da gaske ne bidiyon da yar malam ta tura mun na gani, to ka ɗau mataki akan wannan 'yan ta'adda, dan 'yan ta'adda ne wannan. Duk wanda zai dake ka ya taɓa ma jiki baka mai komai ba, to ɗan ta'adda ne. Yau wannan shi ne. Ba na goyon bayan cin mutuncin kowaye da cin zarafin kowaye. Yarinyar da suke content da santa da saninta suke content, amma da yake wasu mutanen mu daƙiƙai ne, har yanzu ba su waye ba. Ga matsalolin ku can, ana sa bom, ana kashe mutane, duk ba shi ba ne. A'a, mai laya ne ko kuna taɓa mai jiki, kuna so ku ɗan ta'adda, ku ya hankali ba. Irin wayannan 'yan ta'addan ba za mu yadda ba ma, ni sai ya ɗau mataki a kansu in dai da gaske ne. Yau.
Ina so ki faɗa musu kowa da kowa, ki faɗa akan abin da ya faru jiya. Ki faɗa ma kowa, kake ji tsoron kowa, duk duniya kake ji, ki ji tsoron kowa, uban kowa, ki faɗa da ranki. Ni na kawo ki Kaduna. Kowa yake a duniyan nan ki ji tsoron shi, ki ga abin da ya faru da muguntan da aka mana jiya.
To akwai ma wanda ya isa ma ya hana ni abin da ma yake raina ne? Iyayena ba su hana ni ba, wani dabba da kiki jaki. Ni dan ya ban mamaki. Bodda yadda nake ɗaukar shi ba haka ba. Mutane suna cewa na turo yayuna sun wulaƙanta mai laya. To ba yayana a ciki, ba ɗan uwana a ciki. Ƙarshe ma ga mai layan ɗan uwana ne suka zo suka fitar da shi a cikin gurin. Dan ne da kiki jaki mai kama da biri. Shi ya je ya aikata abin nan.
Mai kama da biri, me za ta yi da kai? Ga maza dan gura uba a Kaduna, me za ta yi da kai?
Content ne na ce da kai bana yi, soyayya bana yi.
Me za a yi da kai?
Ni kuma ba daidai ma da kai ba ne. Ni kuma in gani da kai wanda ya fasa uwarsa zina ta kawo shi duniya wallahi. Bidiyo kuma da mai laya yanzu na fara. Duk ɗan shegiya ɗan tsinanniyan da ya san ya haifu a cikin uwarsa ina Kaduna. Ya shigo.
Sai na nuna maka iskanci na da kuɗi nake yi.
Hawa.
Ba kuwa da iskanci na da kuɗi nake yi.
Ana cewa yayuna, yayuna, yayuna.
Na rantse shiru, na rantse da girman Allah ko duk ranar da ka shigo Kaduna. Na rantse waya da Allah, billahi lazi sai na sa yana sai mu yan jagaliya 500 ticket ko 1000. Yana ma da kuɗi nake iskanci. Ko wanda ya kira ka show Kaduna, ka tabbatar ka ma ja ma show ɗin shi asara ne. Show ranar da nake zuwa gurin show a Kaduna, ko ban yi wannan ba, na rantse maka da girman Allah yana turo maka mahaukata wanda sun fi ka dabbanci. Ai na je ma ɗan daban ka ba su da yawa, ai ƙananan yan gasa har da wani almajirin ka ma, a kai karan kanka maula kake yi a TikTok. Ni bari ka ji, a social media sai dai in biya su kuɗi, ba sa ma biya na, gaya ma media ba ta biya na, dai in zuba mata kuɗi. Kai kuma media ke biyan ka, kuma dai kai maula a baka. To za ka san cewa waye mai laya. Na rantse da Allah ka taɓo fatalwa, ya ka gwammace ki da karatu har ka mutu, billahi lazi. Kuma yarinya ce ga ta nan yanzu ma.
Ina nan ina Kaduna yanzu ma haka. Yanzu.
Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda Alƙali Zaria ya fito yake magana akan cewar babu uban da ya isa ya sa haraji a yanzu a ƙasar Najeriya. Domin ko wannan rainin wayo da shugabanni fa suke yi ya fara yin yawa. Inda har ta kawo 'yan masana'antar TikTok suka fito suka fara tofa albarkacin bakinsu. Sannan kun ga yadda yaro mai laya ya sha duka da ƙyar a hannun mutane a Jos, inda dai mutane suka ragargaje shi. Har ta kawo yanzu 'yan masana'antar TikTok sun samu sana'a. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.